Tafiya zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na haƙiƙatul tauhid, wanda wannan shine darasi na 49 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata malam yana mana magana har yanzu ɓangare na shuruɗi la ilaha illallah, sharaɗan la ilaha illallah. Na farko daga ciki shine wannan sharaɗin ilimin. Mun ji hadisai da kuma maganganun malamai a wannan ɓangare, hatta hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam wanda zunubi ne ya fi girma a wajen Allah subhanahu wataala, sai ya ce ka sanya wa Allah kishiya alhalin kuma shi ya halicce ka. Hadisin da malam ya kawo na gaba shine wa an Tufail bin Sakhbarata akhi Aisha li ummiha. Hadisin Tufail daga Tufail bin Sakhbarata, dan uwan Nana Aisha na ɓangaren mahaifiyarta. Kala sai ce ra'aitu fi ma yara na'imu ka anni marartu bi rahadin min al-yahudi. Yace na gani kamar yanda a mai bacci yake gani cewa na wuce ta wajen wasu jama'a ta mutane. To shi wannan bawan Allah yake cewa na gani kamar Yahudawa. Fa qultu man antum, sai na ce suwaye ku? Fa qalu nahnu yahudu, sai suka ce mu Yahudawa ne. Fa qultu, sai na ce innakum la'antumul qawm, lalle tabbas ku mutane ne wanda za a yi la'akari da cewa ku mutane ne, musamman ku zamto na ƙwarai. Laula annakum taquluna, ba dan kun kasance kuna cewa Uzairu ibn Allah, ba dan kun kasance kuna cewa Uzairu dan Allah ba ne, to lalle da kun zamto mutane na ƙwarai. Amma wannan abin da kuke faɗa na jingina wa Allah ɗa, wannan shine kuskuren. Qalu, sai suka ce wa antumul qawm, ku ne mutane? Laula annakum taquluna, ba dan kun kasance kuna cewa ma sha Allah wa sha'a Muhammadun, Allah ya so Annabi Muhammad ya so sallallahu alaihi wasallam. Summa marartu bi rahadin minan nasara, ya ce sannan sai na wuce ta wajen wasu jama'a daga cikin nasara, su kuma sai na wuce ta wajen su. Fa qultu, sai na ce innakum la'antumul qawm laula annakum taquluna almasih ibn Allah. Yace lallai ku mutane ne, ba don kun kasance kuna cewa Masihu dan Allah ba ne. Fa qalu wa antumul qawm, sai suka ce ku ne mutane, ku ne mutanen. Laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha'a Muhammad, ba don kun kasance kuna cewa Allah ya so Annabi Muhammad ya so ba. To saboda haka bayan wannan abubuwan da sun faru, ya haɗu da waɗancan mutane, ya haɗu da waɗannan mutane, to falan ma asbahatu, lokacin da na waye gari, gari ya waye.
Akhbartu biha nasan, sai na ba wasu mutane labarin wannan mafarkin da ne abin da na gani. Summa ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan sai na je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbartuhu biha, na bashi labarin wannan mafarki. Fa qala, sai ya ce, hal akhbarta biha ahadan? Shin ka ba wani ɗaya daga cikin mutane labarin wannan abin da ka gani? Qultu na'am, sai nace ƙwarai ku ya ma'aikin Allah. Falamma sallar zuhura, lokacin da annabi sallallahu alaihi sallah azhar, kama khadiban, sai ya tashi yana mai kuɗuba ga mutane. Fahamidallaha wa asna alai, ya gode wa Allah ya yabo a gare shi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, zuwa ƙarshe. Bayan ya gama sun maƙala, sannan sai ya ce, inna dufailan ra'a ru'ya akhbara biha man akbara minkum. Yace hakika shi Dufailu ya ga wani mafarki wanda wannan mafarkin ya ba da labarinsa ga wanda ya ba labari daga cikin ku. Wa innakum kuntum taquluna kalimatan kana yamna'uni al-haya'u minkum an anhaakum anha. Yace hakika ku kun kasance kuna faɗan wata kalma, amma kuma kunya ta hana ni dan hana ku aikata ta ko dan hana ku faɗan wannan kalma ɗin. Fala taqulu, kada ku ce ma sha Allah wa sha'a Muhammad, kada ku ce Allah ya so annabi Muhammad ya so, domin mashi'a ce, mashi'a ta Allah ce, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba wani abu da za ku so ku aikata sai idan Allah ya so. Ba za ka ce Allah ya so wane ya so ba, wannan kuskure ne, shirka ne, ka haɗa mashi'ar Allah da ta wani. To a nan ma sai ce kada ku ce Allah ya so annabi Muhammad ya so. Abinda malamai suke faɗa shine za ka iya cewa Allah ya so sannan kuma wane ya so. Kaga ka sa atafi kenan, ka sa wannan tarkib at-taraki, bayan ka kawo cewa Allah ya so sannan kuma da Allah ya so sai wane ya so. Kaga wannan shine daidai, amma ba za ka ce Allah ya so wane ya so ba, ka daidaita su a wannan ɓangare. To ana shi yasa ya ce musu kada ku ce Allah ya so Annabi Muhammad ya so sallallahu alaihi wasallam, walakin qulu ma sha Allah wahda, sai dai ku ce Allah ya so shi kadai. Duk abin da ya faru sai idan Allah ya so yake faruwa, ba tare da mashi'ar wani ba. To wannan shine gyaran da ya musu ana. Wa an ibn Abbas, hadisi daga Ibn Abbas, anna rajulan, haƙiƙa wani mutum, qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ma sha Allah wa shi'ta, Allah ya so kai ma ka so, haka ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce da shi, aj'altani lillahi niddan, shin zaka sanya ni na zamto kishiya ga Allah ne? Qul ma sha Allah wahada, ka ce Allah ya so shi kadai, amma ba ka ce Allah ya so annabi Muhammad ya so ba. To sai masa wannan gyara a wannan ɓangare shi ma. Mala yake cewa unzur akil karim ila madahirsun nabi sallallahu alaihi wasallam ala himayati himat tauhid. Yace kai duba ya kai dan uwa mai karamci zuwa ga nisa matuƙa na kwaɗayin annabi sallallahu alaihi wasallam ala himayati himat tauhid, akan kiyaye iyaka ta tauhidi. To sai yayi wannan alama ya shubuhu min ayi shay'in yakunu sababan fi zawalihi aw hatta fi nuqsanihi. Kai duba zuwa ga kiyayewar annabi sallallahu alaihi wasallam ga iyaka ta tauhidi akan abin da za a iya cakuɗa shi da shi da wani abu wanda zai iya kasancewa wannan dalili ne a cikin gushewar wannan tauhidi din, har ma ya zamto ko kuma ya zamto nuqsanihi, an samu raguwar wannan tauhidi. To shi yasa sai manzo Allah yake ba da matuƙar muhimmanci ga tauhidin. Anan sai mala ya ce to idan kai wannan duba za ga yadda manzo Allah yake ba tauhidi muhimmanci ga duk abin da za a cakuɗa tauhidi da shi, wannan abin kuma zai iya kasancewa ya kawar da tauhidin mutum gaba ɗaya, ko kuma idan bai kawar da shi gaba ɗaya ba Zai rage wani quality ko wani ɓangare na cikin wannan tauhidin. Wa man qala la ilaha illallah, dukan wanda ya ce la ilaha illallah, yajibu an ya alama annaha kufrun bid daguti wa imanun billahi wahdahu. Duk wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah ya wajaba ya san cewa wannan kalma kafircewa ne ga gumaka, duk wasu gumaka ka kafirce musu, sannan kuma wa imanun billahi, imani ne ga Allah madaukakin sarki wahdahu shi kadai. Wa dagutu, to abin da ake nufi da dagutu, kama qala Ibn al-Qayyim, kaman yanda Ibn al-Qayyim ya bashi ta'arifi a cikin Ilamul Muwaqqi'in, ya ba da ma'anar abin da ake nufi menene dagutu, da abin da za a ce masa dagutu, da Allah ya ce faman yakfur bi daguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa lan fisama laha. Aka ce faqad istamsaka bil urwati al-wusqa, wanda ya kafirce wa gumaka ya imani da Allah, hakika ya yi riko da igiya da take mai ƙarfi, babu tsinkewa a tare da ita. To menene dagutu? Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya faɗa yake cewa dagutu huwa kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in. Yace shi dagutu shine duk abin da bawa zai ƙetare iyaka da shi, abin da bawa zai ƙetare iyaka da shi na daga abin wani mabiyi da ake bi, ko kuma wani abun bauta kai da ake bautawa, ko wani mabiyi da ake bi, ko wani wanda ake wa biyayya, to wannan sai ya zamto shine ɗagutu. Kaga shi ɗagutun suna da yawa. Duk wani abu da za a bauta ma'abud, ko menene, ko gunki ne, ko rana ce, ko wani wata saniya, ko wani abu da za a sassaka, ko wata dabba, ko wani mutum ya zauna ana bauta masa, ya zama ɗagutu. Duk wani abin da ake bautawa saɓanin Allah, wani sunansa ɗagutu. Aw matbu'in, ko wani mabi wanda ake bi, mabiya suna bin sa, wani ana bin sa, amma kuma bin da ake masa akan kuskure ake bin sa. Zai ce su yi kaza, ya shar'anta musu kaza, ko ya hana su kaza. Abinda Allah ya ce su yi ya hana su, abin da Allah ya ce kada a yi nan ma ya musu umarni kuma su yi. To ya zama ɗagutu, suna bauta masa kenan. Ya zamto shirka ba'a, shirku ba'ati, shirka ta biyayya. Akwai shirka wacce take ta biyayya da zaka dinga bin wani yana baka umarni kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kuma kana bin umarnin nasa ko da ya saba Allah da Annabi. To nan ka yi masa shirka ta ibada, ta wannan shirka kai ta biyayya. To shi yasa ana yake ta au matbu'in, ko wani wanda za a bi, au muta'in, ko kuma duk wani wanda za a yi biyayya a cikin sabawa Allah, to wannan an bauta masa kenan, ya zama dagutu. Fa dagutu kullu, ma'ana fa dagutu kulli qaumin man yatahakamuna ilayhi ghayrullah wa rasuluhu, ghayrullahi wa rasulihi, aw ya'budunahu min dunillah. Yace gunkin kowanne mutane wanda ake ce masa dagutu shine abin da suke kai hukunci zuwa gare shi, zai zamto shine mai musu hukunci, dukkan wani Allah kenan da manzansa. Aw ya'budunahu min dunillah, ko kuma suna bauta masa sabanin Allah subhanahu wataala. Aw yattabi'unahu ala ghairi basiratin min Allah, ko kuma suna bin shi ba akan wata basira da take daga Allah ba. Aka ce basira shine hujja. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ka ce wannan hadhihi sabili ita ce hanya ta tafarkina da nake bi, ala basira, akan basira, cewa za a samu hujja daga ayoyin Alkur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce a nan ko suke bin sa akan abin da yake ba basira ce daga Allah ba, ba su da wata hujja daga Allah subhanahu wataala. Aw yuti'unahu fi ma la ya'lamuna annahu da'atullah, ko kuma suke masa biyayya cikin abin da ba su san cewa biyayya Allah ba ne. Duk abin da ya ce su yi, ko biyayya ga Allah ne ko saba wa Allah ne, za su bi shi.
To kaga wannan shine abin da ake nufi a nan. Sannan mala ya ce wa man qala la ilaha illallah, dukkan wanda ya ce la ilaha illallah, ya imani da la ilaha illallah, ya ce shi musulmi ne, yajibu an yi alama annaha tanfi ar-rububiyya an kulli ma siwallah. Ya waje bai san cewa ita wannan kalmar la ilaha illallah tana kore dukkan wata rububiyya daga dukkan wani wanda yake sabanin Allah. Aka ce rububiyya, tauhidin rububiyya mun yi a baya, shine tauhidin halitta, azurtawa, talautawa, ba da lafiya, kashewa, rayawa, karewa, shi da rububiyya wannan gaba ɗaya. To ita la ilaha illallah tana kore wannan rububiyya daga dukkan wani wanda yake sabanin Allah. To wanda ya kai imani da ita, abin da take zartarwa kenan. Wa tasbutu halahu wahdahu. Sannan kuma ita wannan kalmar ta la ilaha illallah tana tabbatar da wannan rububiyya a gare shi, shi Allah shi kadai, jalla wa ala. Kama annahu la khaliqa illa Allah, kama yadda ya kasance ba mahalicci sai Allah. Wala razika illa Allah, babu mai azurtawa sai Allah. Wala mudabbira, babu mai tsara al'amura sai shi. Wala muhayya, babu mai rayawa. Wala mumita, babu mai kashewa illa Allah, sai Allah subhanahu wataala. Wa yajibu an tasrifa al-ibadata kamilatan ilaihi wahdahu azza wa jalla. Yace ya wajaba da ka sarrafa ibada, ka aikata duk abin da ake kiransa a matsayin ibada, cikakkiyar ibada zuwa gare shi shi kadai madaukakin sarki. Wannan shi. Sannan mala ya ce wa man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, yayi imani da wannan kalmar, to fa ya san cewa yajibu an yi alama annal hukma lillahi wahdahu. Hakika hukunci ya wajaba ya san cewa hukunci yana ga Allah shi kadai. Inil hukmu illa lillah, hukunci yana wajen Allah. Shi zai hukunta kaza, ma'ana zai hukunta kaza a matsayin shi da hukuncin kaza, ko a aikata kaza shi ne ibada, kada a aikata kaza. To Allah shi yake hukunci. Walaysa min haqqi fardin aw hay'atin aw majlisin aw dawlatin tashra'u lil bashar min dunillahi azza wa jalla. Yace hukunci ba wai haƙƙin ɗaya daga cikin mutane ba ne, fardin ɗaya ɗaya na cikin mutane ba haƙƙinsa ba ne a ce ya sanya wa mutane abin da za su ringa hukunci da shi, baya daga cikin haƙƙin ɗaya daga cikin mutane. Aw hay'atin, ko kuma a ce haƙƙi ne na wani yanayi da aka tsinci kai, a ce to saboda yanayin kaza za a ba da hukunci kaza, ko hukunci kaza zai koma hukunci kaza. Aw majalisin, ko kuma a ce haƙƙi ne na majalisa, ko dai ya zamto 'yan majalisu su za su zauna su ce dokar kaza shine kaza, mutane su dinga hukunci da shi, ko jiha ko ƙasa, wannan hukunci ba nasu ba ne. Allah shi yake hukunta, sai dai a tabbatar da hukuncin Allah. Ko da za a samu majalisai, majalisi da ake zama a ce wannan su ne majalisai, ko kuma wanda suke masu zama a matsayin shugabanni, ba za su ƙirƙiro wata doka ko wani hukunci wanda yake ba na Allah ba, kuma su zartarwa mutane a ce a dinga aiki da shi. Asali abin da yake daidai shine za a yi hukunci da hukuncin Allah, domin Allah shine mai yin hukunci. Duk wani majalisi da za a zauna, za a zauna ne a tabbatar da doka Allah da hukuncin Allah, sai a yi ittifaki akan wannan. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi da yawa a cikin gana wasu da suke mutane, illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda ya umarni da sadaka. An zauna a tattauna ya za a taimaka mutane, ya za a yi sadaka. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, ko kuma an zauna ana tattauna ma'arufi ne, abu ne mai kyau, abin da zai janyo alkhairi da maslaha ga al'umma, aw islahin bainan nas, ko kuma an zauna domin a yi sulhu ga mutane. To kaga ashe duk wani zama da za a yi, mutane a zauna a yi ta hira, a zauna a yi ta tattauna, babu alkhairi da yawa a cikin tattauna da mutane suke, in dai ba wani abu ne da zai haifar na alkhairi ba, wannan tattaunawa ba ta da amfani.
Kowa ya je ya shagalta da abin da zai amfane shi yafi a zo a zauna a ɓata awanni, a yi ta hira, a tattauna wannan, a tattauna wannan, hawal Allah ma a shigo magana wani a lokacin da ake wannan zama, har ya kai ga abin ya kai ƙololuwa, an fara taɓa mutuncin wani, ko an fara hirar wani, ko kuma a in wani ya zo wuce a zage shi ko a maganarsa. To kaga la khaira fi kasirin min najwahum, babu alkhairi da yawa a cikin tattaunawar da suke suna zama, sai dai ma'arufi ake yi, za a umarni da sadaka ne ko ma'arufi abu mai kyau, kama a ce ana tattaunawa ne akan abin da zai shafi al'umma ya amfanar da su. Abin da za a zauna ana tattaunawa ne akan menene wani abu wanda ya taso, ya za a magance shi, ko kuma ana tattaunawa ne akan ilimi, ya za a yi mu fahimci ibada kaza, mu bauta wa Allah da wannan ibada ɗin, ko kuma ya zamto au islahin bainan nas, ko kuma za a yi sulhu ne tsakanin mutane akan wani abu. To shi yasa mala yake cewa hukunci baya kan ɗaya daga cikin mutane ko kuma wani yanayi ko kuma wani majalisi a ce su za su yi hukunci, au daulatin, ko kuma a ce hukuncin yana ƙarƙashin wata daula, wata ƙasa, ita za ta zamto mai yin hukunci. An ta shara'a lil bashari min dunillahi azza wa jalla, a ce ta shar'anta wa ɗan adam wani abu a cikin rayuwarsa ko addininsa saɓanin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu idza lam yakun al khalqu illa lahu wa lam yakun lahu sharikun fihi. Yace to idan ya kasance halitta bata kasance ba sai gare shi shi kadai Allah, to ba zai zamto ya samu tarayya, ya samu abokin tarayya a ciki ba. In dai har halitta Allah shi kadai yake yi, to ba zai zamto a ce kuma Allah ya samu abokin tarayya cikin wannan halittar ba. Wa idza kana huwa allazi yarzuqu nasa, idan ya kasance shine yake azurta mutane. Wa idza kana huwa subhanahu wa ta'ala alqa'imu bi tadbiri ko bi tadabburi bi tadbiri nizami hadha alkauni, idan ya kasance shi Allah subhanahu wa ta'ala shine yake tsayuwa da tsatsara tsarin abin da yake kasancewa na wannan rayuwa, wa taysiri shu'unihi, da kuma sauƙaƙa sha'anin wannan rayuwa, walam yakul lahu fi kulli zalika sharikun, to ba zai kasance a tare da shi a dukkanin waɗannan abubuwa akwai mai tarayya da shi ba. In dai har shi ne mai tsayuwa da tsatsara tsarin da yake kasancewa na duniya da sauƙaƙa sha'anin wannan duniya, to babu wani kuma wanda zai tarayya da shi a cikin wannan al'amari. Wa idza kana huwa subhanahu wa ta'ala wahdahu alladhi yastahiqqu an yu'bada bila naza'in aw sharikin, fa huwa wahdahu sahibul haqqi fit tashri'i wal hukmi. Malam yake cewa idan ya kasance shi Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne wanda ya cancanci a bauta masa ba tare da jayayya ba, babu jayayya akan wannan, Allah shi ya cancanci a bauta masa shi kadai, au sharikin, ko kuma a ce an sanya masa shirka, kaga babu wannan. Allah shi ya cancanci a bauta masa, babu munaza'a, babu kuma sanya masa shariki. To fa huwa wahdahu sahibul haqqi fit tashri'i wal hukmi, to shine Allah madaukin sarki shi kadai ma abocin haƙƙi a cikin shar'antawa da kuma yin hukunci. Matuƙar dai an bauta masa shi kadai, babu wata jayayya, ba a sanya masa abokin shirka ba, to Allah shine ma'abocin wanda ya cancanci haƙƙi da a ce ya shar'anta abu ko ya hukunta wani abu. Wala a mudabbira mutlikan, ko kuma wala mutlikan li an yakuna ahadun sharikan lahu bi hadha janib. Sannan kuma ba zai kasance an sami wani abokin tarayya tare da shi ba a wannan ɓangare shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mala yake cewa wa man qala la ilaha illallah, dukkan wanda ya ce la ilaha illallah, na ana maka bayani ba wai furta la ilaha illallah kadai a baki ba, wannan duk daga cikin sharaɗanta ne yake ta gaya ma sharaɗan la ilaha illallah. Menene sharaɗin la ilaha illallah? Duk wanda ya ce la ilaha illallah sharaɗi ne ya kiyaye kaza. Duk wanda ya ce la ilaha illallah sharaɗi ne ya kiyaye kaza.
To shi yasa ake ta kawo maka waɗannan abubuwa, wanda ya ce la ilaha illallah zai yi kaza. To a nan ma sai malam yake cewa wa man qala la ilaha illallah yajibu an ya'lama anna min muqtadayatiha al-kabira al-wala'u lillahi wa rasulihi wal mu'minin wal bara'u min ash-shirki wal mushrikin. To sai yake cewa dukkan wanda ya ce la ilaha illallah ya wajaba ya san cewa yana daga cikin abin da la ilaha illallah take zartawa, daga cikin abubuwan da take zartawa manya-manya, ƙauna ga Allah da manzansa, ka so Allah da manzansa. Wannan yana daga cikin abin da la ilaha illallah take karantarwa, take fahimtarwa, ka so Allah da manzansa, wal mu'minina, da mu'minai gaba ɗaya. Alwala lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin, ka so Allah da manzansa da mu'minai. Wal bara'u min shirki wal mushrikin, sannan kuma ka barranta, ba kai ba shirka da mushrikai. To wannan yana daga cikin abin da kalmar la ilaha illallah take zartawa, da kuma daga cikin sharaɗinta sai ka so Allah da manzansa da mu'minai gaba ɗaya, sannan kuma ka barranta daga yin shirka, ba kai ba shirka ba mushrikai. Sannan daga cikin sharaɗin la ilaha illallah, mala yake cewa man qala la ilaha illallah, duka wanda ya ce la ilaha illallah, yajibu an yi alama anna asma al-jalal wa sifatil kamal hiya ma athbatahu Allah ta'ala li nafsihi wa athbataha lahu a'rafu an-nas bihi abduhu wa rasuluhu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa amana biha jami'ul mu'minin. Yace dukkan wanda ya ce la ilaha illallah ya wajaba ya san cewa haƙiƙa sunayen Allah Maɗaukakin sarki da sifofinsa wanda suke na kamala cikakku su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata wa kansa da karan kansa. To ka san wannan wajibi ne. Duk wanda ya imani da la ilaha illallah ya san cewa fa duk wani suna na Allah da wata siffa, cikakkiyar siffa, ba za a kirawo Allah da wannan sunan ba ko a siffanta Allah da wannan siffa, sai abin da Allah shi da kansa ya tabbata wa kansa wannan cewa shi ne sunansa, to sai a kirawo shi da shi, ko ya tabbatar masa, ya tabbatar da cewa wannan sifa ta ce, sai a tabbatar da Allah wannan sifar tasa. Allah ya kirawo kansa da suna kaza, sai a kirawo shi a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah da sunaye kaza, to sai mu kirawo Allah da wannan suna. Amma duk wani kyan suna idan ba Allah ne ya kira kansa da shi ba, bai halatta a kira Allah da shi, in dai ba Allah ne ya kira kansa da shi ba ko annabinsa ya ambace shi da shi. To wannan shine magana da yake yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah. Wajibi ne kasancewa sunaye wanda suke masu girma na Allah da sifofi wanda suke na kamala su ne wanda Allah ya tabbata wa kansa a karan kansa, wa asbata lahu arafun nasu bihi, sannan kuma wanda ya fi sanin Allah, wanda ya fi kowa sanin Allah daga cikin mutane ya tabbatar masa da su, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abduhu wa rasuluhu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bawansa kuma manzansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa amana biha jami'ul mu'minin, sannan kuma dukkanin mu'minai sun yi imani da su waɗannan sunaye. Fa wajibun alaina an nu'mina biha min ghairi tahrifin li alfaziha aw ma'aniha. Mala ya ce to saboda haka wajibi ne akan mu da mu imani da su waɗannan sunayen Allah ɗin ba tare da mun juyar da lafazansu ba, lafazan wannan sunayen, kama a ce Ar-Rahman, ka juyar da lafazin ya koma wata sifa, to bai halatta a gare mu da a ce mun juyar da sunayen Allah ba, mun juyar da lafazinsu wa ma'aniha da ma'anoninsu. An ce Allah yana kaza ko sifar Allah shine kaza, saboda ya kira kansa da cewa as-sami'u, ji, ko ya kira kansa al-basiru. Kaga idan aka samu suna to yana tabbatar da sifa din. An ce as-sami'u mai ji, to ya tabbatar da Allah sifar ji kenan. Al-basiru mai gani, ya tabbatar da Allah sifar gani. To amma sai zamto wasu abin da malai yake magana a nan shine kada mu juyar da lafazin sunayen Allah ko ma'anoninsa, kamar da aka ce a yadullahi Wa qalat al-yahud yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Yahuda suka ce wai hannun Allah a dunkule yake, a riƙe yake, a kankame yake, wal iyaz billah, baya ciyarwa. Aka ce ƙarya suke, Allah ya la'ance su akan abin da suke faɗa. Yadullahi ma'ana sai aka ce bal yadahu mabsutatani, hannayensa guda biyun nan a buɗe suke, yunfiqu kayfa yasha, yana ciyarwa yanda ya so. Kaga ana an tabbatar da Allah sifa ta hannu, Allah yana da hannu, hannaye. To ba za ka zo ka kore wannan sifa ka ce ai ba hannu ake nufi, tunda bayansa suna da hannu, ai bai kamata a ce Allah yana da hannu. Kaga wannan kuskure. Ka tabbatar da cewa Allah yana da hannu, a tabbatar mai. To amma kuma wani irin hannun ne, ya hannun yake, a ina yake, wallahu a'lam, Allah kaɗai sani. Tambaya akan ya hannun yake, a ina hannun yake, ta ya yake, to wannan shine bid'a. Amma ka tabbatar da cewa Allah yana da hannu, sai ka tabbatar, saboda Allah ya faɗa, manzansa ya tabbatar a cikin hadisi. Idan ka duba hadisi zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah hayyun karimun yastahi min abdihi an yas'alahu. Allah mai karamci ne, mai kunya ne, yana jin mai kunya bawansa ya daga hannu ya roƙe shi, sannan kuma ya dawo masa da hannunsa sifran, empty, ba tare da ya bashi wani abu. An tabbatar da Allah mai karamci kuma mai kunya, Allah yana jin kunya. Kaga nan ma sai ka tabbatar masa da wannan sifa. To shine magana da mala ya ce yake a nan, kada mu juyar da lafazan sunayen Allah ko ma'anoninsu, a bas inda suke. Amma tambayar ya abun yake ba a tambaya akan wannan. Wa min ghairi ta'dilin aw takyifin aw tamthilin jalla rabbuna anin niddi wa anil kuf'i wa anin nadhiri wash shabihi wal mathil. Yace a tabbatar da Allah sifofinsa da sunayensa ba tare da an canza lafazan wannan sunayen ko ma'anoninsu ba, ba tare da an yi ta'dili ba, ƙetare iyaka ko takyifi, a ce ya abin yake, ya hannun yake, ya kaza din yake, ko kwatantawa a ce an kwatanta shi da irin jina ko jinka mu halittu, domin namu takaitacce ne, mu bayi ne masu rauni, bayi ne wanda suke marasa ƙarfi, wanda suke ƙarƙashin gudana, a ma'ana gudana mulkin Allah. Muna kasancewa muna rayuwa ne ƙarƙashin ƙarfin Allah, ƙarƙashin abin da yake ikon Allah. Jinka idan Allah ya so yanzu a ɗauke shi, kada cikin sakan ɗaya za a wayi gari ka daina gani kwata-kwata, ko da idan naka a buɗe ki, ikon Allah ne yanzu ya ɗauke shi. Saboda haka wannan yana daga cikin falalolin Allah, a baka abubuwa ji da gani da wannan da hankali da Allah ya baka, jin ni'imomi ne, Allah zai ɗauke su. Kuma jinka ya taƙaita ne a iya inda kake yanzu a cikin masallacin nan, iya nan kake ji abin da yake faruwa cikin masallacin nan, iya nan kake ganin abin da yake ciki, baka san abin da yake wajensa ba, baka gani abin da ka baro gidanka yanzu ba za ka taɓa hango shi ka gan shi ba. To kaga ya bambanta da irin jin Allah kenan da ganin Allah, domin shi Allah jinsa na gaba ɗaya ne, cikakken ji. Duk abin da yake faruwa a duniya Allah yana ji kuma yana gani, ba tare da an ce ya shagalta yana kallon can wani abu ya faru nan bai gani ba. Sabanin ni ko kai yanzu idan wani abu ya taho ta ɓangaren dama sai ka juya kake kallon sa, sai wani abun ya faru a hagu ba gani ba. To kaga wannan shine abin da malam yake magana a nan, a tabbatar da Allah irin waɗannan abubuwa ba tare da an ce ya abun yake ba, ko an kwatanta shi an misalta shi da na irin bayi ko halittunsa. Laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Ba abin da ya kama da shi, shi Allah subhanahu wataala, kuma shi mai ji ne mai gani ne. Kaga a nan ma an tabbatar da cewa Allah yana ji kuma yana gani. Sai ya ce alam aqul lakum ahibbati bi anna Allah aslud din wa asasu wa ra'su amrihi wa baqiyatu arkanud din wa fara'iduhu mutafarri'atun anha mutashabbi'atun minha mukammilatun laha, bala innaha dinun shamilun wa manhajun wa manhaju hayatin mutakamil. Balan yake cewa shin ban gaya muku ba ya kuma soyana cewa Bi an la ilaha illallah, cewa ita la ilaha illallah ɗin nan asalin dini, ita ce asalin addini, wa asasu, da kuma ginshikin sa. Ban gaya muku wannan ba, malam yayi magana dama wannan a baya, cewa ita la ilaha illallah ita ce asalin addini kuma ita ce ginshikin addini. Idan aka rasa ta, to shikenan babu asalin tushen addini. Domin an ce manzo Allah sallallahu ya faɗa a cikin hadisi cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Wata ruwaya aka ce bayan aka ce bid'un ko kuma sittuna shu'ba. Bayan an ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'batan ko kuma al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba. Aka ce imani yanki 70 da yan kai ne, ko imani yanki 60 da yan kai ne. Mafi kololuwarsa, mafi samansa, mafi girmansa ita ce la ilaha illallah. To a ƙarƙashin wannan ita kalma ta la ilaha illallah za a samu rassa, sai a samu reshe da kaza da reshe kaza da reshe kaza. Ita bishiya za akwai reshe, sannan akwai ganye, sannan akwai amfani, sannan akwai kaza. To sai mala yake cewa shin dama ban gaya muku cewa ita la ilaha illallah ita ce asalin addini da ginshikin sa ba? Wa ra'asu amrihi, kuma ita ce kan al'amarinsa na musulunci, ra'asul amril islam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Wa baqiyatu arkanid dini, da kuma sauran abubuwan da suka kasance na rukunan musulunci na addini. Wa fara'iduhu, ya ce sauran abin da yake rukunan addini, wa fara'iduhu da farillansa, mutafari'atun anha, sun yi reshe ne daga gare ta ita wannan asalin kalma din. Ita ce asali. Duk wani rukuni na addini da wani farilla da aka kawo a cikin addini, to yayi reshe ne daga ita wannan kalma ta la ilaha illallah. Sannan mutashabbi'atun minha mukammilatin laha, sannan kuma masu cikewa ne akan ta ita wannan kalmar la ilaha illallah. Bala innaha dinun shamilu wa manhaju hayatin mutakamil, ya ce saboda haka hakika ita wannan kalma ta la ilaha illallah shine addini wanda yake ya ƙunshi komai. Ita ce wannan addinin kuma tafarki ne na rayuwa wanda yake mutakamil, wanda yake cikakke. In dai haka yi da wannan la ilaha illallah, wannan ita ce cikon addini da abin da zai cika maka wannan addinin naka gaba ɗaya. Hadhihi hiya kalmatu tauhid wa zalikum huwa ma'anaha wa muqtadaha. Fa'alam hadha jayidan tas'alu fid dunya wal akhirah wal fadlu bi yadillah. Yake cewa wannan ita ce kalmar tauhidi la ilaha illallah da kuma wasu daga cikin sharaɗai da aka baka na ita wannan kalma ta la ilaha illallah. Sannan sai ya ce haka kuma aka baku ma'anarta da abin da take zartarwa. To don haka bayan ka fahimci dukkan waɗannan abubuwa da malam ya gaya ma, sai ya ce fa alam, ka sani, haza jayidan, ka san wannan da kyau, ka fahimta yadda ya kamata, tas'alu fid dunya wal akhirah, zaka samu hutu da zaman lafiya da kuɓuta a rayuwa a duniya da lahira. Sai ka zauna lafiya, ka samu sa'ada a rayuwarka ta duniya da lahira. Wal fadlu bi yadillah, falala kuma tana ta hana, ma'ana tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan shine yana daga cikin sharaɗan ita wannan la ilaha illallah. Mun ji cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah ya wajaba a kansa ya san cewa tana kore dukkanin wasu gumaka da kishiyoyi da abubuwan da za a kwatanta Allah da shi. Wannan la ilaha illallah yana daga cikin sharaɗinta. Sannan mun ji cewa yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah ya wajaba tana kafircewa, ma'ana tana nuna a kafircewa dukkanin wasu gumaka, a yi imani da Allah shi kaɗai. Sannan mun ji cewa yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah ya zamto wajibi ana kore dukkan wata rububiyya, wata halitta da azurtawa da kashewa da rayawa, a kore shi ga dukkan wani wanda yake saɓanin Allah, a tabbatar da hakan ga Allah. Sannan mun ji cewa yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah ya zamto wajibi yin hukunci yana ga Allah shi kaɗai, Allah ne mai yin hukunci shi kaɗai. Sannan yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah ya zamto wajibi daga cikin abubuwan da take zartawa, musamman manya-manya daga ciki, shine ƙauna ga Allah, ka so Allah da manzansa da muminai, ka kuɓuta ka barranta daga dukkanin shirka da mushrikai, ba kai ba su.
Sannan yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah da muka ji, yana zamto wajibi ne mu san cewa sunayen Allah da sifofinsa su ne wanda Allah ya tabbata wa kansa da kansa, ya kira kansa da wannan, ya ce wannan shine sunana, ko wannan ita ce sifata, ko annabinsa annabi sallallahu alaihi ya tabbatar masa da wannan. Sannan sai aka yi magana akan cewa waɗannan sunayen Allah ɗin kada ya zamto mun canza lafazansu ko ma'anoninsu ko mun kore wasu abubuwa daga cikin abin da wannan sunaye suka karantar. Wannan shine daga cikin sharaɗin la ilaha illallah na farko, al'ilmu kenan. Duk mun ji wannan bayanuka, insha Allah karatu na gaba za mu shiga al-mabhasu Thani, shartul yaqin, sharaɗin yaqini. Za mu ji abin da ya kunsa insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sannan wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mai kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu wancan rayuwa, musiba, talauci da abubuwan ƙi, fitintunin zamani wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, na zahiri da na wanda suke batini, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka taimake mu baki ɗaya, ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.